Masu bibiyar wannan tasha ta Current Analysis, yau za mu tattauna ne akan batun labarin nan da aka ci kotu a Kano ta ba da umarni a ɗaure matashiyar nan 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya har tsawon watanni 6 a gidan gyaran hali da tarbiyya domin ta je ta samo tarbiyya yadda za ta kyautata rayuwarta. Hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, EFCC, ita ce ta gurfanar da fitacciyar 'yar TikTok ɗin, inda aka same ta da laifin cin zarafin naira wanda ya saba da dokar babban bankin ƙasa CBN. Mai shari'a Simon na babbar kotun tarayya da ke birnin Kano ne yanke mata hukunci a ranar Laraba. Kuma kafin yanke mata hukuncin, an ce an same ta da laifi ne bisa zargin watsi da naira da kuma tattake ta yayin da take rawa a ɗaya daga cikin ɗakunan wani otal a birnin Kano a ranar 28 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kuma hakan da ta yi ya saba da sashi na 21 na dokar babban bankin ƙasa CBN na shekarar 2007. A tun a watan Janairu na shekarar 2025 aka kama Murja Kunya, ko da yake a wancan lokaci an ba da belin ta kafin a gurfanar da ita, sai kuma ta kasa bayyana a kotu kamar yadda aka buƙaci ta yi hakan. To bayan wasu makonni ana zurfafa bincike da kuma sa ido, sai jami'an hukumar ta EFCC suka sake cafke Murja Kunya a ranar Lahadi 16 ga Maris na 2025. To wannan batu dole zai ɗau hankalin mutane, musamman yadda gwamnatin Najeriya ta sa doka akan haramta yin liƙi na naira a lokuta na shagulgula kamar bukukuwa ko kuma lokacin wasu taruka na jin daɗi na annashuwa. Gwamnatin Najeriya ta ce haramun ne al'ummar Najeriya su ɗauki kuɗi na naira su riƙa liƙa wa mutane a lokacin da ake waɗannan bukukuwa, wanda ta bayyana haka a matsayin cin zarafin naira da kuma wulaƙanta darajar da kuɗin Najeriya yake da shi. Ko da yake mutane suna ganin ta ɓangaren su wannan ba wani abu bane, saboda harka ce ta jin daɗi da farin ciki, ba wani abu bane dan an liƙa kuɗi, duk da cewar ba wani abu bane dan an liƙa kuɗi an nuna farin ciki a lokacin da ake cikin wannan farin ciki. To amma dai gwamnatin Najeriya ta haramta wannan, wanda kuma idan ba manta ba a kwanakin baya ma wannan batu ya yamutsa hazo, musamman a shafukan sada zumunta da ake ta cece kuce akan dan me za a ce an hana a liƙa takardun naira, wanda ake ganin ana yi ne domin farin ciki da kuma annashuwa. To amma ita dalilan da gwamnati take bayarwa shine bai kamata a ce kuɗi irin naira, darajar da take da ita, a ce ana liƙa ta ba, wanda hakan ya sa wasu ke amfani da takalma ko ƙafafunsa suna tattake ta, wanda suke ganin bai kamata a ce ana take kuɗi masu daraja a irin wannan ba. Dole batu zai ɗau hankali da kuma ci gaba da ɗaukar ɗumi a shafukan sada zumunta. To amma dai kuma menene iya cewa an yanke Murja Kunya hukunci? Murja Kunya dai, ga masu bibiyar shafin TikTok sun ga yadda take ta yamutsa hazo da yadda take zuwa da wasu al'amura da suke ba wa mutane mamaki. Wasu suna Allah wadai da irin abubuwan da take, musamman kalaman da ta riƙa amfani da su a shafukan sada zumunta, musamman ma dai shafin TikTok, da har yadda kwanakin baya hukumar Hizba ita ma ta koka akan yadda Murja Ibrahim Kunya take yawan maganganu da kuma fitar da bidiyo a shafin nata na TikTok. Ko da yake wasu daga cikin mabiyanta na ganin abin da take tana yi ne cikin raha da kuma nishaɗi ba tare da cin zarafin wani ba. To amma dai wasu suna ganin dama ya kamata ce an taka mata birki tun a lokutan baya, musamman irin abubuwan da take wanda wasu na ganin akwai ɓata tarbiyya da kuma ɗora wasu a layin da take, wanda wasu ke ganin bai kamata a ce tana yin haka ba. To wannan batu ba zai ƙare ba wajen tattaunawa, to amma za mu dakata a nan. Ku ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, wanda muke fatan za mu ci gaba da bibiyar abubuwa makamantan wannan da zarar sun faru, da nufin wayar muku da kai da kuma nusar da ku abubuwan da suke daidai da abubuwan da suka kamata, musamman abin da suka shafi zamantakewa da tarihi da al'adu, ilimi, harkar lafiya, tattalin arziki, ɓangaren nishaɗi, wasanni da makamantansu. Kada a manta, idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.